السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Asabar 15 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 16 ga watan April meladiya 2021 da 22. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Ya Allah, abinda duk ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abinda ya gagare mu, kai mana maganinsa. Allah, muna roƙonka halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye muna. Allah ka kawo mana ƙarshen halin da muke ciki. Allah ka ba mu ikon gyara halaye mu, mun tuba ya Ar-Rahman Rahimin. ‘Yan uwa da suke hannun bandits, Allah muna roƙonka, Allah ka fito mana da su. Allah ka kare musu mutuncinsu da lafiyarsu. Allah ka tsare su daga dukkan sharri. Ya Allah, ka ba su haƙuri da juriya na cin jarabawar da suka samu kansu a ciki. Allah ka mayar da su zuwa ga iyalansu lami lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Ya zal jalali wal ikram. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin Suratun Nisa. Sura take magana akan ƙwato ‘yancin masu rauni. Jiya mun kwana watan a aya ta 46, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, watan inda Allah tabaraka wa ta'ala, Allahu tabaraka wa ta'ala yake magana akan alladhina hadu, Yahudawa, cewa min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Daga cikin Yahudawa akwai wanda suke karkatar da kalma, suke karkatar da kalma daga inda ya dace, daga wurinta. Siffofin Annabi alaihi salatu wassalam suna ainihin canza su. Wa yaquluna sami'na wa asaina, kuma suna cewa mun ji mun kuma saba. Wasma'a ghayra musma'i wa ra'ina layyan bi alsinatihim fid din wa layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Wannan ita ce ayar da muka kwana a jiya. Za mu tashi aya ta 47. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina utul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل، مصدقا لما معكم أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
To bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ɗabi'a na Ahlul kitabi Yahudawa, sai kuma ya zo ya kira su. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku wanda aka ba ku littafi, Yahuda da Nasara, khasatan Yahudul Madina. Allah ta'ala ya ce aminu bima nazzalna, ku yi imani da abun da muka saukar na Alƙur'ani, ku yi imani da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi na Alƙur'ani. Musaddiqan lima ma'akum, shi Ƙur'anin nan yana gaskata abun da ke tare da ku, abun da kuke da shi na Attaura da Linjila. Ƙur'ani ya tabbatar da Attaura littafin Allah ne da aka saukar ga Annabi Musa ga Yahudawa. Ya kuma tabbatar da cewa Linjila littafin Allah ne da ya saukar ga Annabi Isa domin mabiyansa. To shine Allah ya ce wannan Ƙur'anin da yake ya gaskata abun da ke tare da ku na littafai da tarihinku da ya kawo da tarihin annabawanku, to ku yi imani da shi, tun da gashi ya kasance musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani da shi min qabli an natmisa wujuhan, gabanin mu shafe fuskokinku, mu shafe fuskan mutum, fanaradduha watan fanaruddaha, mu mayar da ita ala adbariha, akan bayanta. Kenan idan ba ku yi imani da Alƙur'ani ba, to za mu sanya wannan fuskar da ke gaba sai mu share ta, mu dawo da ita baya, ya kasance da hanci da baki da ido duk suna baya, sun koma baya. Tafiya sai dai ka dinga tafiya da baya da baya. Yanzu babu tafiya a gaba, duk da ƙafafuwan suna kallon inda kake kallo ɗin da a da, amma yanzu an juya kuma sun koma baya, don haka dole ka dinga komawa da reverse. Allah ya ce to idan ba ku yi imani ba, abin da za mu yi muku kenan. Auna al'aula annahum, ko kuma idan har ba ku yi imani ba, wanda ba su yi imani ba za mu tsine masu, mu azabtar da su kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka ainihin azabtar da mutane, muka tsine mutanen da suka yi kamun kifi a ranar Asabar. Su ne mutanen Annabi Dawud, wanda Allah ya ba da labarinsu a cikin Suratul A'raf. Allahu tabaraka wa ta'ala ya tsine musu albarka saboda sun saɓawa watan umarnin Annabi Dawud. Allah ta'ala ya ce kar su yi kamun kifi ranar Asabar, suka ce su kuma sai sun je sun tare kifin. Sai Allah ta'ala ce kunu qiradatan khasi'in, ku zama ainihin birau. Kaga tsinuwa ce, azaba ce ta haukansu, aka mai da su biri, suka zama monkeys. To irin shi Allah ta'ala ce in ba ku yi haka ba, za mu mayar da ku biri kamar yadda muka mayar da waɗancan mutane na zamanin Annabi Dawud, ko kuma waɗanda suka saba ma umarnin Allah a lokacin Annabi Isa, muka mayar da su alade. In ba ku yi ba, za mu mayar da ku alade. La'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. An tsine wa mutanen da suka yi kafirci daga cikin Banu Isra'il akan harshen Annabi Dawud da kuma Isa ɗan Maryam. Waɗannan aka mai da su biri, waɗannan kuma aka mai da su alade, dukkan su kuma aka halaka su bayan kwana 3. To shine Allah ya ce idan ba ku yi imani da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi ba, to za mu tsine maku, mu ainihin azabtar da ku kamar yadda muka azabtar da mutanen da suka yi kamun kifi ranar Asabar. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abun aikatawa. In Allah ya ce zai yi abu, to ba wanda ya sai hana shi, kuma ba wanda zai iya tare shi ko ya ce dan me. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Wannan aya akwai Ka'ab ibn al-Ashraf, watan Ka'ab al-Ahbar, lokacin da ya zo ya wuce, ba Yahude ne, sai ya wuce wani musulmi yana karatu wannan aya, sai hankalinsa ya tashi, ya ce bari ya maza ya musulunta tun kafin a mayar da shi biri ko kare Har ya kai wajen manzo Allah yana shafa fuskar sai ya gani kada fa ta koma baya. Yana zuwa ya karɓi musulunci dalilin wannan aya. Ashe kaga cewar akwai wanda sun musulun dalilin wannan aya a cikin Yahudu. To bayan da ya gama sai ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, la yaghfiru, ba zai gafarta ba, an yushraka bihi, ayi shirka da shi. Duk wani zunubi da zaka aikata to kare kai ga shirka, in dai har kana fatan rahamar Ubangiji. Wa yaghfiru ma duna zalik, amma Allah na gafarta duk abun da bai kai haka ba, duk abun da bai kai shirka ba, liman ya sha, shi ma ga wanda ya so. Shi yasa duk mutumin da ya mutu in dai ba kafiri ya mutu ba, to yana cikin mashi'atullahi, in sha azab wa in sha ghafar. In Allah ya ga dama ya azabtar da shi, in kuma ya ga dama ya gafarta masa. So duk laifin da ka je da shi lahira, in dai ba wai shirka ka mutu kana yi ba, to kana da hope, akwai tsammanin ko dai Allah ta'ala in ya ga dama ya gafarta maka wannan zunubi, ko kuma ya azabtar da kai gwargwadon laifinka ya sa ka aljanna. Amma duk mutumin da ya mutu yana musulmi, matuƙar bai mutu yana shirka ba, to wannan mutum akwai fatar zai shiga aljanna. Wa man yushrik billahi, Allah ta'ala ya ce duk mutumin da ya shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, to haƙiƙa ya ƙirƙira wa kansa zunubi wanda yake babba. Hadisi ya tabbata daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin littafin Abubakar Bazzar, ya ce ar-rasul alayhi salatu wassalam ya ce az-zulmu thalathatun, zalunci na zunubi kashi uku ne. Yace fa zulmun la yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah ba zai gafarta shi ba, wa zulmun yaghfiruhu Allah, da kuma zaluncin da Allah ke gafartawa, wa zulmun la yatrukuhu Allah minhu shay'a, da kuma zaluncin da Allah ba zai bar komai ba a cikin sa yayi sakamako a kansa. Wani iri ne ya Rasulullah? Sai ce fa amma zulmun ladhi la yaghfiruhu Allah, amma zunubin da Allah bai gafarta masa shine ashirku, tace shirka. Mutum ya mutu yana kafirci, mutum ya mutu kafiri, ya mutu yana shirka, Allah baya gafarta masa. Wa qala inna shirka la zulmun azim. Allah ta'ala ya ce lalle shirka ita ce zalunci mafi girma. Wa amma zulmu alladhi yaghfiruhu Allah, amma watan zalunci na zunubi da Allah ke gafarta shi, fa zulmul ibad li anfusihim, shine zaluncin da bayi suka yi wa kawunan su na aikata laifuka fi ma bainahum wa bain rabbihim, da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu. Wannan kan Allah na gafarta shi ga wanda ya ga dama, ko ya azabtar da wanda ya shi ya shigar da shi aljanna. Yace wa amma zulmu alladhi la yatrukuhu, amma zaluncin da Allah baya barinsa shine fa zulmul ibadi ba'dhum ba'dan, zaluncin da ke tsakanin bayi sashen su da sashe, hatta yadinu li ba'dihim min ba'd, har sai Allah ta'ala ya hukunci tsakanin sashen su da sashe. Kenan yanzu zunubi kashi uku ne. Akwai babban wanda Allah ba zai gafarta ba, shine shirka. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, to ba zai samu gafarar Ubangiji ba. Shi yasa Allah ya hana cewa duk mutumin da ya mutu kafiri kai masa addu'a Allah ya ji kansa laifi ne. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ba abun da yake yiwa ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko muminai su nema wa mutum gafara bayan mutu yana kafiri, ko da kuwa ‘yan uwansu ne jani, ko mahaifinka ne ya mutu yana kafiri, ko ainihin ƙaninka ko mahaifiya ko ɗan uwa ko ma waye, ba ka da ikon ka ce ya Allah ka gafarta masa, yin haka laifi ne tunda ‘yan wuta ne. Amma duk wanda ba su ba, kana iya roƙa masa Allah gafara. Allah ta'ala ka gafarta mana. To zunubi na biyu shine wanda Allah ke gafartawa qat'an in ya ga dama, shine wanda kai tsakaninka da shi.
Ko ka je da shi lahira, zina ne, shan giya ne, liwaɗi ne, kisan kai ne da dai sauransu, dukkansu in Allah ya ga dama sai ya gafarta maka. Amma zaluncin da Allah ya ce ba zai bar shi ba shine zaluncin da ku bayi kuka yi wa junanku. Ka zalunci mutum, Allah ba zai yafe maka ba sai dai an ma kisasi, ko dai tun a duniya Allah ya cire masa haƙƙinsa ka gani a cikin rayuwarka, ko kuma a bari sai an je lahira a ɗauki ladarka a biya. Wannan shine zaluncin da Allah ba zai bari ba tsakanin bayi idan suka aikata shi. Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka tsare mu daga aikata zunubi wanda ba za mu samu gafararsa ba ya Ubangiji a wajenka. Haka na hadisi ya zo a cikin littafin Imam Ahmad, Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma min abdin qala la ilaha illallah, babu wani bawa da zai faɗi kalman shahada, thumma mata ala dhalik, sannan ya mutu akan wannan kalma ba tare da shirka ba, illa dakhala aljannata, face wannan mutum ya shiga aljanna. Kalman shahada ita ce bitaqa, ita ce ainihin watan ki na shiga aljanna. Ja'ala Allahu li kulli shay'in muftahan, Allah ya sanya ma komi yana da mabudinsa. Wa ja'ala miftaha as-salah at-tuhur, watan mabudin sallah shine tsarki. Baka shiga sallah sai kai tsarki da alwala. Wa ja'ala al-miftah al-hajj al-ihram, shi kuma mabudin aikin haji shine ihrami, labbaik allahumma hajjan ko labbaik allahumma umratan. Wa ja'ala al-miftah an-nas as-sabr, Allah ya sanya mabudin samun nasara shine kai haƙuri. Wa ja'ala al-miftah al-is ta'at Allah, ya sanya mabudin buwaya ka gagare mutane shi ka zama mai da'a ga Allah. In dai kana son ka gagare mutane su rasa yadda za su yi da kai, su buga su barka, to ka kasance mai bin dokokin Ubangiji, sai Allah ya tsare ka. Waje alal miftah mazid ash-shukr, Allah ya sanya mabudin a ƙara maka shine ka gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Waje ala miftah al-janna la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Allah ya sanya mabudin aljanna shine kalimatu shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai yana da passport da visa. La yadkhulu ahadun aljanna illa bi jawazin wa ta'shira. Ba wanda zai shiga aljanna sai yana da passport da visa. Bi jawazin, abun da ke cikin rubutu a cikin wannan passport shine Bismillahir rahmanir rahim li fulani ibn fulan, watan min Allah al-aziz al-hakim li fulan ibn fulan adkhuluhu jannatan aliyatan qutufuha daniya. Abu rubuce a cikin wannan passport, an baka wannan passport an rubuta cewa daga Allah ne madaukakin sarki, min Allah al-aziz al-hakim, daga Allah mabuwayi mai hikima. Naku passport din kuma kun rubuta in the name of the Federal Republic of Nigeria, ko ba haka ba? To amma passport na shiga aljanna shine min Allah al-Aziz al-Hakim, Bismillahir Rahmanir Rahim, in the name of Allah the most compassionate, the most merciful. Sai ce min Allah al-Aziz al-Hakim, daga Allah wanda ke mabuwaye mai hikima. Li fulan ibn fulan, wannan passport na wane ne dan wane, adkhuluhu jannatan aliyatan qutufuha daniya, ku shigar da shi aljanna madaukakiya wadda ainihin koramunta ke, watan 'ya'yan itacen ta ke kusa. Don haka duk wanda ya mutu da kalman shahada ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kana akhir qawluhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance kalmansa ta ƙarshe la ilaha illallah ya shiga aljanna. Shi yasa ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku yi ƙoƙari ku haɗa matattunku da kalman shahada in za su mutu. Duk wanda zai mutu a yi ƙoƙari a haɗa shi da kalman shahada. Ko ma ba wai ɗan uwanka na jini ba, da za a yi accident a kan hanya, ka ga mutum yana kan gargaran mutuwa, ko musulmi ne ko kafiri ne, ka ce masa ya ce la ilaha illallah, don saboda me? Ya samu ya tsira. Idan kafiri ne kaga ya shigo, idan musulmi ne ma ya jaddada. To wannan ka samu lada, kai ma in taka ta zo sai Allah ya baka sauƙin ka faɗa. To amma a yau ana accident, abun da ya dame mu ya za mu ɗauki hoto mu tura a social media, mu ce mu ne muka fara tura hoton wanda suka yi accident. Ina za ka je da wannan?
Wani hoto da aka ɗauka a social media aka tura na accident, wata mata fa ta yi accident ga tsirecinta, amma ya ɗauko hoto yana nuna mutane. Me amfanin wannan? Wanne riba ka ci? Wanne lada ka samu? Wani ainihin jin daɗi ka yi? Maimakon ka taimaki baiwa Allah a nemo abin da za a rufe mata jikinta, a'a, kai yanzu ɗaukar hoto ya dame ka. Kana ɗaukar hoto, ga ta kuma ita a cikin waɗanda suke accident tsirara, kaya sun yage. To wani riba ka ci? Maimakon in aka yi accident, ai emergency ake nema. Ya za mu yi duk wanda suke neman taimako mu taimaka musu? Wannan shine abin da ya kamata katar aka yi accident ka yi. Shi yasa da yawan lokuta yana da kyau in ka ga accident ka tsaya a ɗan duba a gani in akwai taimakon da za ka iya ka yi, ko da ko a ɗauki wanda suke da dama-dama a tafi da su asibiti. Na sani cewa a irin Najeriya ya kamata watan hukuma ta canza doka. An zo an yi accident, mutum ya taimaka ya kawo mara lafiya wanda ya accident asibiti, kuma sai a ce sai ya kawo police report, sai ya kawo ɗan sanda ko Road safety. To shi me nashi a ciki? Taimako fa yayi, kuma bawan Allah nan yana neman emergency response, kuma kun bar shi wai saboda ba police. Waɗansu da yawa suka mutu dalilin wannan dokar. Ya kamata muna kira ga gwamnati don Allah ta taimaka ta yi wa asibitoci magana cewa duk sanda aka zo na mutum rai a hannun Allah, ba zancen kati ake ba a yanzu. A'a, ya za a cece shi? In ma kuna cikin aikin, aje a yanko katin mana. Amma a ce shikenan sai yan uwa sun je sun yanko kati, ka je ka tarar da layi, ka je a nan ka biya, ka je yankan katin a tsaye da kai, kafin ka dawo kila ya mutu. So yana da kyau, ko kuma ya galabaita. Duk irin wani yana daga cikin abin da ya kamata lalle in an kira wuri emergency, ya kamata mu ga emergency response a wajen. Amma yanzu ka je emergencies na ainihin department na asibitocinmu, sai ka isko an kawo accidental victims, amma kuma an ajiye su, an ƙi attending to them. Wani an kawo shi ya yi accident, kafa duk ta faffashe, yana ta ihu, amma sai an je an yanko kata, sai an yi wane ne, sai an yi wane ne, duk yana na yana ta ihu. Ku taimaka masa. Haka ma duk wanda ya kawo ya taimako ya ɗauko wanda suka yi accident, a taimake su a ceci rayuwarsa. In Allah ta'ala ya sa yana da rai a gaba, alhamdulillah. Amma in kun iyaka ƙoƙarin ku, ku likitoci da ku nurses, bai rayu ba, kuna da lada a wajen Allah. Matsalan da muke fuskanta shine mun ɗauki a gwamnati, aikin da muke gwamnati, gwamnati muke yi wa, babu Allah a ciki. Shi yasa albashin ma bai da albarka. Wallahi ba zai yi albarka ba. In kana son albashin da ake baka yi albarka duk ƙarancinsa, ka kyautata niyyarka. Ka kyautata niyyarka cewa kana wakilta al'umma ne, kana aiki domin al'umma su ƙaru, domin al'umma su ainihin ji daɗi, musamman abin da ya shafi asibiti, musamman abin da ya shafi watan aikin paramilitary wanda za su zo su tsaya bakin anya, police ne, Road safety ne, VIO ne. Amma yanzu me yasa, me ya dame su? Me za a ba su na cin hanci? Ku da aka ce Road safety, watan ku kiyaye hatsura, kun kuma kawai kun zo cikin gari kun zauna sai tariya kuke, ina driver's license, ina wane ne. Ku VIO da aka ce ku zo ku bincika motar mutum ka tabbatar tana da lafiya, shine amfanin ku, vehicle inspector officers. To don menene kuma za ku koma a ina driver's license? Ba damu su ba fa, tayan ka ta koɗe, a baka da fitila, baka da wane ne, kai dai ina driver's license, ina particulars. Kuma idan babu, ka ba su particular, sai ka ba su ka wuce. Fi sabila, ina za a je? Duk wanda yake so Allah ya albarkaci samunsa, wallahi ya kyautata niyyarsa. Komi ƙarancin albashinka, idan ka kyautata niyya, wallahi Allah zai albarkaci albashin. Ka manta da gwamnati kake wa aiki. Yes, an ɗauke ka, gwamnati ta ɗauke ka, za ta biya ka albashi, amma kar ka ɗauka ta biya ka shi kenan. Kana neman wani biyan daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ka shiga wannan aikin na asibiti ne, ko nurse ne, ko midwifery ne, ko menene, ka shiga ne don ka taimaka wa al'umma. To amma yau asibitocinmu guda nawa ka zo a ce babu likita? Suna ina? Sun karɓi albashin kuma sun je private hospital. Ina za ka je da wannan? Ko kun ga likita ya zo baya wuce minti 30, awa 1, ya gudu ya tafiyarsa. Ga marasa lafiya fa, amma sai ce shi zai tafi.
Ai ko ba komai, ko lokacinka ya ƙare, in ɗayan an uwanka bai zo ba, matuƙar dai lokaci kana da abin hali, ka tsaya ka taimaka wa al'umma. Kuma karka ɗauka cewa a'a, wai sai musulmi. A'a, ita rayuwa fa ana ceton ta kowa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Haka lafiya, karka ɗauka cewa a'a, sai musulmi. Amma ka kalli yadda ake yin al'amari a asibiti. Asibitoci mu sun zama abun tausayi. Ka ji a ce babu likita. Ina to ina likitocin da aka ɗauka? Sai ka je kuma suna nan private hospitals. Kuma a haɗa baki da su da sauran, sai a ce a'a, sai ai da farin naka, hatta test wannan za ka yi sai dole inda suka ce. Ina za a je da wannan? Kuma ka ce ka samu albarka. Shi yasa duk al'amura suka rikice muna. Idan wanda yake kula da rayuwa bai ji tsoron Allah ba, irin likita, irin Road safety, irin ainihin VIO, irin ainihin su police, to wa kuma ya rage? Wa ya rage? Don yanzu kamar CVIO ce aka idan motanka tana da matsala ba ta, it's not worth for the road, su tsayar da ita sai an gyara. To amma ku kalli irin lodin da ake yi, in dai kana da kuɗin da za ka bayar ka je ka kashe mutane. Kuna gani in banda Najeriya, ni na ga mota da aka sanya wa raƙumi, golfa, aka sa raƙumi da sa a ciki da kuma mutane. Shin duk tafiyan nan suke ba su haɗuwa da 'yan sanda ne? Ba su haɗuwa da Road safety? Ba su haɗuwa da VIO? Ga motan fa ta yi ƙasa, wai kuma an tsaya wai iska za a sa mata. Wani iska da raƙumi a ciki? Da sa da raƙumi fa su biyu, kun manya-manya, ba wai ƙanana ba, sannan da mutane. Kuma haka zai zo ya wuce. Da yawan lokuta kuna ganin da ake ganganci a ɗauki mutane a bayan boot, ƙafafuwansu a waje, ta waje kuma ta baya. Don Allah, idan ana tafiya a guje ya taka burki na bayansa ya buga, sai yaya? Wannan ƙafafuwan za a same su ne? Amma za a da Road safety a wuce, VIO a wuce, police a wuce, saboda kuɗi. Kuma ba Afirka mu kaɗai ne ba mu san ciwon kanmu ba. Don kai kai ga halaka ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kai kai ga halaka ne. Ka zo don neman sauƙi, don neman banza, ka je ka kashe kanka. Kuna gani yadda trailer ta yi accident a hanyar Birnin Gwarin nan, trailer mai ɗauke da shanu. Bayan an ɗora shanun, mutane sun hawar can sama, da trailer ta faɗi, motan ta zo ta danne su, waɗansu shanu suka zo danne su, wannan ƙaho ya soke shi, wannan sa ya danne shi, wannan ya riga ya mutu. Duk kuma neman sauƙi, neman banza. Wani abu sai Afirka. A Turai za ka taɓa ganin irin wannan ne? Ku ne ma zuwa Turai, da Allah kun taɓa gani? Fi sabilillahi. Don haka masu wannan aiki, musamman abin da ya shafi safety na rayuwar mutane, don Allah ku kyautata niyya. Ku daina ɗaukar cewa wai albashin da ake biyan ku, kuna aikin don albashin ne kawai. Ku yi wa Allah nashi aiki na kyautatawa al'umma da kyakkyawan niyya. Wallahi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai Allah ya baka ta inda baka yi tsammani ba. Albashin ma da aka baka, albarka Allah ke saka ta, ba wai yawa bane albarka. Sai wani ya karɓi 10,000 albashi, wani ya karɓi 100,000, amma wanda aka saya 10,000 sa albarka sai ya fi naka. So forget about albashi. Sannan yi ƙoƙari gwargwadon hali, kada cin hanci rufe ma ido. Matuƙar mutane suka yi abun da ba daidai wanda zai cutar da rayuwarsu, ka yi ƙoƙari ka hana. An ɗauko wannan mutanen a bayan burkace, sai sun sauka su samu wata motar, amma ba wai ka karɓi kuɗi a wuce ba. An ɗauko shanu da raƙuma a cikin Golf, Golf ba wai mata mota ko Canter ba, ka ce a cire kuma a ce su tara. Amma abin da ya dame ku, a'a, ina driver's license, ina particulars? Shikenan, ka je ka kashe kanka. Wannan kira ne zuwa ga jami'an tsaronmu. Allah ta'ala ya tsare muna ku daga dukkan sharri. Allah ya kare muna ku, ku kuma ku yi ƙoƙarin ba da kariya ga rayuwa ta bayin Allah wanda aka ɗauke ku aiki domin haka. Saboda haka yanzu Annabi yana gaya mana cewar Duk wanda ya mutu da kalman shahada yayi mai katar da accident ko yaya kaga mutum yana cikin wani yanayi na alaman ba zai rayu ba, laqinu mautakum la ilaha illallah. Kai ƙoƙari ka hada shi da kalman shahada. In ya tsira, kai ma ka tsira. Ka yi sanadiyan shigansa aljanna, kai ma Allah zai sanadiyan wani ko kuma lokacin mutuwar kai baka daman faɗin kalman shahada. Allah ta'ala ka sa mu dace. Haka nan a cikin hadisin Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma min nafsin tamutu la tushriku billahi shay'a, babu wani mutum da zai mutu, babu wata rai da za ta mutu wadda ba ta shirka da Allah da komai, illa halat lahal maghfira, face Allah ya halatta mata gafararsa. Insha Allah azabaha wa insha ghafara laha, in ya ga dama ya azabtar da ita, in ya ga dama kuma ya gafarta mata. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari wannan kalma mai ta roƙon Allah ta'ala ya kasance ita ce kalmar mu ta ƙarshe a ainihin wannan rayuwa da za mu bari. Allah, muna roƙonka ka sanya kalman shahada ta zama kalmar mu ta ƙarshe wadda za mu bar duniya da ita. Sai ya ce mai
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Kun san a cikin suratu Al-Ma'ida Allah ta'ala ya kawo maganar Yahudawa, wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ko ba haka ba? Yahudawa nasara suka ce wai su ƴaƴan Allah ne ko masoyansa. Allah ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, ka tambaye su dan me Allah ke azabtar da ku da zunubin ku in dai ku ƴaƴansa ne kuma ku masoyansa ne. Balantum basharun mimman khalaqa, ku mutane ne wanda cikin abun da Allah ya halitta. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. To wannan magana ta tsarkake kai kace kai dan Allah ne, Allah ta'ala bai yarda da ita ba. Haka kuma sun sake tsarkake kansu a suratul Baqara, wa qalat al-yahud laysat nasara ala shay wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Suka tsarkake kansu tsakaninsu, wa qalat al-yahud laysat nasara ala shay wa qalat nasara laysat al-yahud ala shay. Suna yabon kansu da kansu, suna tsarkake kansu da kansu, har ma suna cewa lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Wai ba wanda zai shiga aljanna sai in ba yahude ne ko ba nasare, sai kirista ko ba yahude. Sai Allah ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kace su kawo hujja in dai da gaske kuke, ku kawo hujja da abin da inda aka faɗa a littafin ku, ko wani wahayi da Allah ya ce bai shigar da kowa aljanna sai ba yahude ko ba nasare. To kaga wannan tsarkake kai ne. To shine Allah a nan yake cewa alam tara ilal ladhina yuzakkuna anfusahum, baka gani ba zuwa ga waɗannan da suke tsarkake kawunan su, suna cewa su ne ƴaƴan Allah kuma soyin Allah, kuma suna cewa ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasare. Allah ce balillahu yuzakki anfusahum, yuzakki man yasha. A'a, Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Wala yuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce su ko da ainihin watan fatil ba, watan ɗan dabino, Allah ba zai zalunce su ba. To wannan aya duk da ta sauka akan Yahudu, to ta shafi duk wanda zai tsarkake kansa. Allah ya ce baya so mutane su tsarkake kansu, wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku, huwa alamu biman ittaqa. Allah shi yafi sanin wanda yake jin tsoron sa. Ai ni Ustaz ne, ai ina da riƙon amana, ai ina da gaskiya, ai ina da kaza. To duk zaka gama Allah ya bayyana da sirrinka. Da haka 'yan siyasa da suke tsarkake kansu ɗin nan, ce su ne masu kaza, masu kaza, masu kaza, dama kuma an san ƙarya ne. Kawai sai dai a yi ihu, a yi taɓi, a ce haka ne, kuma an san ƙarya ne saboda abin da za a samu. To ba a so duk wanda yake da wani matsayi a wajen Allah ya tsarkake kansa, ya yabi kansa da kansa. Allah shi kaɗai ya cancanta ya yabi kansa da kansa, don shi ya cancanci yabo. Amma kai ɗin Abinda za ka yabi kanka da shi ma baka sani ba Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Wannan abun Allah ya yarda shi ko bai yarda da shi ba. Ai ka san duk dare sai na yi sallan dare. To mun ji kina sallar dare, amma kuma kina marin mijinki, ba ki da da'a, ba ki da me amfanin sallar? Babu. Wala tuzakku anfusakum. Don haka ko da wata ibada kake yi ko wani abu kake da shi matsayi ko abun da ya kama da shi na yabo, ba kai ya kamata ka faɗa ba, ka bari Allah da kansa shine zai bayyana wa mutane. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yace ku dai ku je ku yi ta aiki, da sannu Allah zai bayyana da aikin ku, manzon Allah zai gani, mu'minai ma za su gani. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada, kuma za a mayar da ku zuwa ga masanin ɓoye da bayyane, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Don haka duk abin da kake faɗa cewa kana da kaza, kana kaza, kana kaza, ka bari Allah zai bayyana shi. Allah yana da wata sunna, yana da wani al'ada, duk abin da kake sai ya bayyana shi, imma khairan wa imma shar. So ba buƙatar ma ka yabi kanka. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya tsarkake wani a gabansa. An hana ka yabi mutum a gabansa, in har da gaske kake yi ka yabe shi baya nan. Ai wani mutumin kirki ne, ai wani mai kyauta ne, ai wani mai kaza ne. Amma ka zauna gaban mutum, ai wallahi duk garin nan babu irinka. In ji waye? Waye ce babu irinsa? Ka bincika duk garin ne? Ai ba mai sallah irin taka, ba mai karatu irin naka, karatu kamar kaza, a'a kaza kamar kaza. Wannan baya da kyau, domin za ka sa shi ya dinga jiji da kai, ya dinga jin alfahari a zuciyarsa, ko ya dinga jin girman kai, kuma ka tura shi a cikin fitina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yabi dan uwansa a gabansa ya yanke masa wuya, ya yanke masa wuya, ya gama da shi. Kuma ya yi umarni, Jabir bin Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Jabir wani ya zo yana yabonsa, kawai sai ya ɗauki ƙasa ya cika mai baki. Ya ce a'a, yaya za ka cika mai baki da ƙasa? Ya ce haka Annabi ya ce mai, duk wanda ya zo yaban mu, mu cika mai baki da ƙasa don kada ya halaka mu. To amma a yau yabon ake so. In ma duk wanda ba yabon ka ma ba mutumin ka ba ne, ba masoyin ka ba ne. Ko ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba, kai dai a yabe ka, musamman a gwamnatance. Kowane matsayi mutum ya kai son ya kai a yabe shi, a ce eh, ko da ko ba da gaske ba ne, kuma ko abin da ake faɗa ya san ba da gaske ba ne, wai kuma yana so a faɗa. So yana da kyau mu tsarkake zukatanmu domin Allah, don Allah shi ya san mai tsarki a cikinmu. Yanzu nan dukkan munan Allah shi kaɗai ya san imanin kowa. Ba wanda ya sai ce a'a, wani mai shiru shiru ɗin nan shi yafi imani, wani ɗin can shi yafi imani, wancan ɗin can ta imani. Sanin imani sai Allah. Huwa a'lamu biman ittaqa, shine mafi sanin wanda yafi jin tsoronsa. Shi yasa ya ce Allah ya ce to ai balillahu yuzakki man yasha, Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama, wala yuzlamuna fatila, kuma za a ainihin zalunce su ba ko da gurgurdon fatil ne, dan da dan ainihin ƙwayar dabino da dan dabino da ke ciki. Unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, ka duba gani yadda suke kirkira ƙarya suna jingina wa Allah, suke wa Allah ƙarya, sun ce su ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa. Yaushe ya gaya muku? Kun yi wa Allah ƙarya. Suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, Allah ce tilka amaniyuhum. Kun yi wa Allah ƙarya. Yaushe Allah ya faɗa don shi ke da aljanna? Yaushe ya faɗa ya ce ba mai shiga sai ba Yahudi ko ba Nasare? Yaushe Allah ya ce ko ‘ya'yansa ne ko masoyansa ne? Don haka kun yi wa Allah ƙarya. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, kuma suna gaya wa kafirai su Yahudawa, suna ce haula'i ahada min alladhina amanu sabila, wai waɗannan kafiran sun fi masu imani shirya. Dalilin saukar wannan shine a ɗaya daga cikin Yahudawa sai Ƙurayshawan Makka su Abu Jahl suke tambayan su da ya zo Makka, ce wai ga Muhammad ya zo, ya ce abin da muke kan shi na bautar gumaka da sauransu wai ba daidai ba ne, shi yake akan addinin gaskiya. Kaga mu muna sadar da zumunta, muna kula da alhazai, mu shayar da su ruwan Zamzam, mu ba su abinci, mu kula da ɗakin Allah. Yanzu da mu da shi wanne ya fi? Ya ce a kun fi shi alkhairi. Shi ne wa yaquluna Ha'ula'i, suna cewa kuma waɗannan kafirai ahada. Okay, wa kafa bihi ithman mubina ko yake. Wanzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ka duba ka gani yadda suke kirkira ƙarya suna jingina ta zuwa ga Allah. Allah ya ce wa kafa bihi ithman mubina, kuma wannan ya isa ya zama zunubi wanda yake bayyananne. Sai ya ce me?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, baka gani ba zuwa ga waɗannan da aka ba su wani kaso na littafi, aka sauka masa da Attaura da Linjila, yu'minuna bil jibti, suna imani da bokaye. Aljibtu shine wanda yake mu'amala da aljani, kenan yana da connection da aljani, wanda za a gaya ma wani gaibu, ka zo nema ka ce a ce ma kaza ne ko ba kaza ba ne, ka zo neman sa'a wajensa, shine ake fassara da boka. Wa tagut, kuma suna imani da ɗagutu. Ɗagutu shine duk wanda za a bauta ba Allah ba, ya zama ɗagutu. Duk wanda zai ba da umarni wanda ya saba na Allah a bishi, ya zama ɗagutu. Amma wannan ɗagutun gunki ne, mutum ne, aljani ne, matarka ce ta zama ɗagutu, abokinka ne ya zama ɗagutu, hukuma ce ta zama ɗagutu. Duk wanda zai ba da umarni contrary na umarnin Allah kuma a masa ɗa'a, ya zama ɗagutu. Saboda haka ya ce yu'minu bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma suna ce waɗanda suke kafirai, haula'i, wai waɗannan kafiran, ahada, sun fi shiryuwa, min alladhina amanu, bisa ga wanda suke masu imani, annabi da sahabbansa, sun fi shiryuwa sabilan, zuwa ga hanya. Wai saboda sun ce suna shayar da alhazai, suna ɗaukar nauyin ɗakin Ka'aba, suna kula da alhazai, suna ainihin sadar da zumunta, suna kaza, suna kaza. Wai sai suka ce masu ai kun fi Muhammadu da sahabbansa zama akan shirya. Shine Allah ya ce kuma suna cewa haula'i ahada min alladhina amanu sabila. Sai Allah ya ce ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne wanda Allah ya tsine masu albarka. Wa man yal'anillahu, kuma duk mutumin da Allah ya tsine masa albarka, ya nisantar da shi daga rahamarsa, falan tajid lahu nasira, ba za ka taɓa samun mai taimakonsa ba. Sai ya ce me?
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce am lahum nasibun minal mulki, ko suna da wani rabo ne, watan wani mallaka na mulki ne. Kenan yanzu da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wai mushrikai sun fi su shirya saboda hasada da suke wa Annabi da sahabbansa. Yanzu suna ganin cewa Allah ya ba da annabta da manzanci zuwa ga balaraben nan, suna hasadarsa. Allah ta'ala ce to ai mulki nashi ne, kuma Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi ya san inda ya dace ya sa manzancinsa, kuma ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tunda kuwa mulki na Allah ne, shine yake tambayan su am lahum nasibun minal mulki, ko suna da wani kaso, wani part, wani sashe na mulki ne da suke mallakar sa su hana Allah ya yi abun da ya ga dama. Fa idan da kuwa a ce suna mallakar wani abu, suna da mulki, la yu'tuna nasa naqira, da ba za su ba mutane ko da naqir ba. Yan an ce naqir shine idan ka cire, idan ka buɗe dabino, dan dabinon shine fatil, wanda ya ce wala yuzlamuna fatila. Dan dabino in ka cire abun da ake ci din, ƙwallon dabinon da ke ciki shine fatil, wanda Allah ce ba zai zalunci bayi da shi ba. Sannan na biyu naqir Shine in ka duba bayan ɗan dabinon akwai ɗigo a tsakiya, to wannan ɗigon shine naqir. To Allah ce ko da wannan ɗigon ba za su iya ba mutane ba, inda suke mallakar abubuwa, in su suke mallakar iska da abinci da sauransu, ko naqir ba za su iya bayarwa ba. Yanzu da a ce kana ganin tura wannan su suke mallakar iskar da muke shaƙa, da yanzu ba a gama da Afirka ba. Corona ma da aka ce za a dinga tsintar gawawakinmu, Allah ce ƙarya kuke yi, ni nake da mulki. Da haka sai ya kare Africans, ya tura masu sharrin sai koma zuwa gare su. Kuma ina gaya maka, da su suke mallakar iskan shaƙa, da yanzu sun kashe wanda suke son su kashe. Suna hasada da baƙin cikin Afirka nan. Wani hikima ta Ubangiji, Allah ya tattara komai a Afirka, sai kuma ya ba mu miyagun shugabanni. Mu matsalar mu guda ɗaya ne, rashin shugabanci. Amma da za mu samu shugabanni masu kishin ƙasa, masu ainihin sanin abin da suke yi, da yanzu mun wuce America. To amma ina, ba za su bari ba turawan su haɗa baki da ruɓaɓɓu daga cikinsu a koma baya. In an ga ba za a haɗa baki ba, za ka ba da goyon baya ba, sai a kawar da kai. An yi wasu Sardauna, an kawar da su, an kawar da su Tafawa Ɓalewa da su ainihin General Murtala Muhammad da kuma su General Abacha. Duk da aka hango suna kishin ƙasar, suna kishin African, sai aka kawar da su. Su Gaddafi, su Saddam Hussein, duk wanda zai kishin ƙasarsa, ya kishin mutanensa, sai su yi ƙoƙari su gama da shi don su gaba da mallakar arzikin da Allah ya ba ku. To yanzu wanda yake ma wannan, ina ta a ce shi yake da iskan da kake shaƙa, wallahi sai ka ji an ce janyit, an janye iskan, shikenan kuma sai ka ji mutut ka mutu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce da a ce suke mallakar wani abu, fa idan la yu'tuna nasa naqira, ba za su iya baya mutane ko da naqir ba, wannan digon da ke bayan dan dabino. Am yahsuduna nasa, ko kuma suna hasadar mutane ne, kenan suna hasadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alama atahum Allahu min fadli, akan abun da Allah ya ba su na falalarsa na annabta da manzanci, suna hasadar su ne. Idan kuwa haka ne, ku je ku yi ta hasada, mutu bi ghairikum, ku ce ku je ku mutu da haushin ku. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, haƙiƙa mun baiwa iyalan gidan Ibrahim littafi wal hikmata da hukunce hukunce. Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Isma'il, Annabi Isma'il a jikin aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi 'ya'ya 12, su Yusuf da 'yan uwansa, su kuma su ne suka haifi Banu Isra'il. To shine Allah ta'ala ce suna hasadar abin da Allah ya ba mutane ne. Ai shi Muhammad ɗin nan daga tsatson Ibrahimu yake. Kuma walaqad atana Ibrahim alkitaba, mun bai wa Annabi Ibrahim littafi wal hikmata da kuma hukunce hukunce, kenan hukunce hukuncen da ke cikin littafin. Wa atainahum mulkan azima, kuma ba su mulki, mulki babba in ji Allah. Cikin zuriyar Ibrahim ai an yi masu mulki wanda suke na isa, kamar Annabi Dawud da Suleiman. Kaga duk zuriyan wa? Zuriyar Ibrahim. Annabi Dawud ya yi mulki, Annabi Suleiman kuma ya zo ya mulkin da babu irinsa, mulkin mutane da aljannu da dabbobi da ƙwari da iska, duk kai kaɗai. Wannan shine mulkan azima. Shi yasa da ya tashi mutuwa sai ce rabbi habli mulkan watan rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, ka gafarta man, ka bani mulkin da ba wanda zai sake irin sa bayana. Saboda kada wani ya zo ya alfahari da mulki, ce ai mu ma masu mulki ne, ga sunan kuwa suna ta yi, ko ba haka ba? Amma ka tambayi mutum duk mulkin suka ce ka kai Sulaimanu, in ka kai muturuwan dan aljani saka saya yaɗe su mu ga yadda za ka yi, za ka tsaya. Yanzu ko executive meeting ake, aljani ya faɗo, wallahi gudu za su yi, har sojojin da ke wajen. Aljani ya faɗo tsakiya, wallahi shugaban in ma wani bai suma ba, kuma a jihar harbin sai ya ɓata ya sake faɗowa, mu ga ta security. To amma Suleiman zai kama su ya ɗaure su, ya masu bulala, ya sa su yi masa kaza, su yi masa kaza, sannan ya mallaki iska. Kai yanzu in kana son ka yi tafiya, dole sai an sa convoy, an rufe mana hanya, an tafi har airport, a je kafin jirgi ya tashi sai an tama wal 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 wal, sannan kuma a tashi. To shi Annabi Suleiman Kafet kawai za a saka, kowa ya zauna, duk 'yan abokan tafiya, 'yan taurace a zauna kawai, bismillah ya tashi, bai buƙatar man jirgi, balanta ku ce yayi tsada. Eh, babu, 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 babu. Eh, menene? So bai buƙatar man jirgi, bai buƙatar service, bai buƙatar pilot, bai buƙatar kowa, kawai bismillah ya tashi. Ashe kaga mulkan azima, mulki ne wanda yake babba, shine cewa atainahu mulkan azima faminhum man amana bihi.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce faminhum, daga cikinsu, su ainihin ko dai iyalan gidan Ibrahim ɗin, ‘ya'yansa da jikoki, man amana bih, akwai wanda ya imani da shi, wa minhum man sadda anhu, akwai kuma wanda ya kange daga imani da abin da muka baiwa Ibrahim ɗin. Ko kuma fa minhum man amana bihi, daga cikin su akwai wanda ya imani da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin jikokin Ibrahim. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin akwai wanda ya kange ya ƙi imani. Ko kuma a'a, ba su ala Ibrahim da aka baiwa littafi ba, a'a, mutanen da suka yi zamani da su, fa minhum man amana bih, daga cikin su akwai wanda ya imani da abin da aka sauka ma Ibrahim na littafi da hukunce hukunce. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin su akwai kuma wanda ya kange ya ki imani da shi. Wa kafa bi jahannama sa'ira, to kuma wanda suka ki imani, jahannama ta isa ta zama ita ce wutar da za a ƙona su sosai da ita, domin jahannam sa'ir ana nufin wuta mai tsananin zafi. To wa kafa bi jahannama sa'ira, jahannama ta isa ta zama wuta mai tsananin zafin da za a ƙona su. Allah ta'ala ka tsare mu. Innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru bi ayatina, haƙiƙa waɗannan da suka kafirta da ayoyinmu, suka ki imani da ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu ƙona su da wuta, wata mu shigar da su wuta mu ƙona su. Kuma idan suka shiga wutan nan, kullama nadijat juluduhum, duk sanda fatar jikinsu ta ƙone, shine nadijat, watan ta ƙone, baddalnahum juludan, sai mu ainihin musanya musu, mu canza masu wata fata gaira wadda ba wannan ba, liyazuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Duk sanda fatan ta ƙone sai a sake sabuwa domin su ɗanɗani azaba. Kuma Allah ce fadhuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana, ba ma ƙara muku komai sai azaba. Thumma la yamutu fiha wala Yahya, ba sa mutuwa, ba sa rayuwa a cikin me? A cikin wannan wutar. Kullama najjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, duk sanda fatar jikin ta ƙone da wutar jahannama ɗin nan da aka ce wa kafa bi jahannama sa'ira, lalle wutar jahannama ta isa ta zama mai tsananin kuna. Duk sanda ta ƙone masu fatar jikinsu, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu ainihin musanya musu, mu canza musu da wata fatar, mu ƙara sake halitta musu wata fatan a jikin nasu wadda ba wadda aka ƙone ba, liyadhuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Inna Allaha kana azizan, haƙiƙa Allah ya kasance mabuwayi a cikin al'amarinsa, hakiman kuma mai hikima. Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
To wancan aya ta ambaci sakamakon kafirai, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Sai kuma masu imani, Allah ya ce wallazina amanu, amma wanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka masu kyau, sanadkhuluhum jannatin, da sanin za mu shigar da su aljanna. Ashe kaga Mabudin aljanna ko kuma sadakin aljanna shine al-iman wal amal salih. Inna sil'ata ghaliya faman arada falyadfa mahara. Duk kayan Allah, aljanna kayan Allah ne na sayarwa, kuma suna da tsada. Wallahi shiga aljanna akwai wahala. Aljanna ba free bace. Gidajen Abuja ba zama free ba, sai aljanna kawai ka same ta a free. Ka kalli yadda ake ta wahala, kalli yadda ake ta wahala kan gini. In ma fili aka baka, kai ne ka je ka nemi certificate nasa, ka nemi surveyors, ka je ka nemi architect, a je a zana ma, ka je ka nemi wane ne ka biya, ka je kuma kullum kana fama development control. Duk wannan wahalar ta ƙare akan duniya, to kuma sai aljanna ke famanin, kuma sai ka ce kawai a shiga free. Wallahi babu free a cikin aljanna, sai an yi aiki, sai an yi aiki. Duk da aikin naka ɗin ba zai sayi aljanna ba, bai zai shigar da kai aljanna sai da rahamar Ubangiji. Amma kuma Allah ya ce sai ka yi aiki, domin sadakin aljanna shine imani da aiki na gari. Faman arada an yashtariya sil'a falyadfa al-mahara. Duk wanda yake son ya sai kayan Allah, sil'atullahi, hajar Allah, to ya bayar da sadaki. Wa mahruha huwa ta'atullahi wa ta'atu rasulillah. Abunda ar kuma sadakin aljanna shi wa Allah da'a da manzonsa, al-iman wal amal salih. Shi yasa duk inda ka ji ambaci aljanna, masu shigarta sai ambaci masu imani da aiki na gari. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al anhar fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. To ashe ya nuna ma kenan aiki na gari da imani dole sai sun tafi tare. Imani kaɗai ba zai isa ba, sai ka yi aiki. Aikin kuma ba imani shirme kake yi. In ka yi aiki na gari alhali babu imani, ba ka yi imani da Allah ba, ka yi aikin banza, sai dai in Allah zai baka tun duniya ya biya ka. Duk wani abu daga mutane suna yi ba don Allah ba, ana ba su biyan su ake tun nan don gobe ba su da me, ba su da lada a wajen Allah. Shine ana yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin. Waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, za mu shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramuna gudana ƙarƙashinta. Za ka yi mamaki, to wai ya za a ce suna gudana ƙarƙashinta? Ai ƙoramun aljanna ba wai stream ne da ke kan ƙasa ba, a'a, yawo suke a cikin aljanna. Don haka yanzu tsakanin gidanka da gidan wani da ke sama kamar taurari, ƙorama da ta ɗauki ruwa daga nan kawai sai ta tafi sirri ta je har gidansa. Kaga tana ƙasansa kenan. Haka ta zuma, haka ta salsabilu, kamar yadda ake connecting pipe na gas a wasu ƙasashe. Sai ai connecting pipe irin su Libya da su abin nan Masar, ko ina ji Masar ma suna da shi, wanda za ka zo kawai mita ce za a saka na gas da kai amfani da shi a wannan wata ka biya. Yanda ake sa mitar ruwa haka ake sawa. Kuma kamar yadda ake sa mana mitar ruwa, tun da shi muka fi saba da shi, za ga ruwa ne yanzu idan kuna da block of flat akwai hawa 10, wannan ruwan da ya zo da a gado ya tsufa, a lantarki ya mutu, a bob ya fashe, a ba kaza, ba aljanna ba. Domin duk sanda ka bar gidan aljanna ka in ka koma ya ƙara kyau, an canza shi, domin mai canza shi ne mai kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Don haka duk sanda ka juya wannan fila ɗin, kana juyawa ka dawo ta canza kala, an jima ma ta canza kala, an jima ma ta canza kala. To ta yi za ka nemi kuma kalan tana tafiya da abin da kake sha'awa ne. Sai abin da kake so za ka gani a cikin aljanna, kuma sai abin da kake so za a kawo maka. Duk abin da ka nema sai an baka, ko menene. Ba dai gold kuke takama da shi ba, har mu ma za mu saka ranar kiyama. Duk wanda za ta gani da gold a kunne da hanci da baki da kafa, duk na saka. Saboda me? To ai an hana mu sa gold a nan, can kuma ba sai mu saka ba, mu zama kamar mahaukata mu more. Allah ta'ala ka shirya da mu.
Khalidina fiha abadan, Allah ka samu a ciki. Lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mataye tsarkaka a cikin aljanna, watan tsarkaka wanda ba sa haila, ba sa fitsari, ba sa kashi, ba sa majina, ba sa komai na kazanta babu. Kuma kar ku ɗauka a sai hurul ain, a'a, kuma idan an shiga aljanna za a mai da ku azwajun mutahhara, domin za a sake halittar ne a mayar da ku halittar da ba pipe na kashi da fitsari. A nan kuma dole sai ka fitar da shi, don amma pipe ɗin dole ka ci ta baki ya fita, amma can ka ci in ka ƙoshi zufan da kake yi sai zama shine kashinka da fitsarinka, kuma zufan shi kansa annabi ce ya fi turaren almiski kanshi. To kuma Allah ce inna ansha'ana hunna insha'a faja'alna hunna abkaran urban atraba. Za mu sake halittar ku, Allah zai sake panel bitin naku, a sake halittar ku, ku koma kuma azwajin mutahhara. Sannan ya ce faja'alna hunna abkara, za mu mai da kowace ta zama yarinya budurwa, virgin, shine abkar. Bikra ita ce virgin wadda ba taɓa sanin ɗa namiji ba. Sannan sai ce urban atraba, wanda suke tsarar juna, sannan kuma masu son mijinsu. Allah ta'ala ka samu a ciki. Wa nudkhiluhum, Allah ya ce za mu shigar da su dhillan, wata irin inuwa, zalilan mai inuwa mai sanyi, watan dhillan zalila, inuwa mai tsawo ko mai sanyi. Shi yasa ar-rasul alaihi salatu wasu ke ce inna fil jannati la shajaratan, a cikin aljanna akwai wata itaciya, yasiru rakibu fi dhillaha, mahayin doki akan doki mutum zai tafi a cikin inuwarta watan mi'ata amin, har ta shafiyan shekara 100 la yaqta'uha, bai kai ƙarshen ta ba. Itaciya guda ɗaya, ka hau doki ka yi ta gudu, ka yi ta gudu, sai ka shekara 100 ba kai ƙarshen sa ba. Wannan sai aljanna. Amma a duk duniya ba inda za ka samu inuwa za a ce ka yi ni 10 kana tafiya ba ka kai ƙarshen sa ba. Amma a cikin aljanna ga itaciya guda ɗaya, annabi ya ce yasiru rakibu fi dhilliha, mahayin doki zai yi tafiya a cikin inuwa ta mi'ata amin, tafiyan shekara 100, la yaqta'uha, ba zai kai ƙarshen ta ba. Shajaratul khuld ita ce itaciya da wamammiya, in ji Allah. Allah ta'ala ka samu a ciki. Inna Allah ya amurukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ayan da za mu karanta ta sauka ne a lokacin fatuhu Makka. Lokacin da aka yi fatuhu Makka, akwai waɗanda tun zamanin Annabi Ibrahim zuriyansu su ne suke gadon ajiye makullin Ka'aba, ajiye makullin Ka'aba. To har ta kawo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi wanda yake gadon, wanda yake ainihin da makullin a hannunsa a wannan lokacin shine Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha shi ke da makulli, shine ya gaji ajiye makullin Ka'aba wanda ake buɗe Ka'aba a shiga ciki. Ina fata an fahimta. To yanzu in ya mutu ɗansa zai gada, haka take ta tafiya. To yanzu gashi sun yi shirka, an zo an ci Makka da yaƙi, makulli kuma na hannunsa, annabi yana son ya shiga. Kai Sayyidina Ali sai ka je ka samu Usmanu Talha, bai ma musulunta ba, ya murɗe hannunsa ya ce dole ya bashi makulli. Ya ainihin ƙwato makulli, ya zo ce ya rasu ga makullin. Ana kawo ma annabi, sai ya ce, annabi ya ce a'a, ya za a yi ka ƙwato makulli ga wanda ya gada? Ina Usmanu Talha? Aka ce gashi. Ya ce zo ga makulli, je ka buɗe mana. Shine amana. To shine Allah ta'ala ya saukar da wannan Allah aya cewa inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati. Allah yana umarnin ku mayar da amanoni watan zuwa ga wa ila ahliha, zuwa ga masu ita. Yanzu wannan ki da ake ba su amana ne a wajensa, kun zo kun ƙwace, kai Sayyidina Ali ka ƙwato. Yace Allah ya umarci ku kuma yan masa da kayansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce aina Uthman ibn Talha fad'iya lahu.
Sai aka kawo shi. Faqala lahu haka miftahuka, ga makullinka ya Uthman. Yace al-yawm yawm wafa'i wa bir, yau yini ne na cika alkawari da kuma kyautatawa. Don haka ga makulli nan zai zama a cikin a hannunka da zuriyarka har tashin kiyama. Shi yasa yanzu wanda yake aje makullin Ka'aba zuriyan wannan mutum ne. Akwai wanda aikinsa kenan. Yanzu duk sarki sanda duk za a yi sharar Ka'aba ko a wanke Ka'aba ake kira ko wanda ake gayyata a kabir mujrimi ha, in an zo maimako a nemi mutanen kirki, wai sai a nemi gwamnoni, a nemi shugabanni, a kabira mujrimi ha, wanda suka fi kowa ɓannar, wai su ne za a gayyata su je su share Ka'aba. In kuna nema ku nemi mutanen kirki mana, a nemi malamai na kirki. Amma sai abun ya zama wani abun ya kuma watan classism, tunda masu mulki ne su ma za su kira masu mulki ‘yan uwansu. Amma share Ka'aba ya kamata a ce mutumin kirki aka nemo, amma ka nemi mai ƙazanta, ka nemi wanda yake tsafi, ka nemi ɗan siyasa wanda ya gama shan jini, ya gama liwaɗi, ya gama wane ne, kuma ya share ma Ka'aba, bai dace ba. So wannan ki da ake buɗe Ka'aba, ko yanzu sarki in zai shiga, to sai an je an kira mutumin a gaya masa cewa gobe ƙarfe kaza sarki zai zo ya shiga Ka'aba. Shi zai zo ya buɗe da makulli, a kawo wannan lada ɗin a ɗora wa bakin wajen, sarki ya zo ya haura ya shiga, su yi sallan da za su yi, in ma wankin ne a yi wankin, a goggoga a fito. To haka ake yi. So wannan Usman ibn Talha shi ne ya gaji riƙon makulli kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya zo ya ce gashi nan yana zai zauna a cikin zuriyarka har tashin kiyama. Allah ta'ala ka samu dace. Yanzu kaga Annabi ya mai da amana zuwa gawa, zuwa ga masu ita. Yace wa idza hakamtum bainan nas, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah yana umarnin ku an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idhukum bih, lalle Allah ma dalla da abin da yake muku wa'azinsa. Inna Allah kana sami'an basira, hakika Allah ya kasance mai ji li aqwalikum, ga zantuttukan ku, basiran kuma mai gani bi amalikum, ga ayyukanku. Wannan aya tana daga cikin abin da yake da ban tsoro a yanzu. Amana, amanar da aka ce Allah ya ce yana umarni, umarni da kansa Allah yake, ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanat. Allah yana umarnin kuma yadda amanoni. Amanoni kanmu suna da yawa. Akwai amana tsakaninka da Allah, akwai amana tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da matarka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da maƙwabtanka, tsakaninka da sauran mutane. Banda amana ta ajiyar dukiya. Ubangiji da ya halicce ka ya baka amanar rai a cikin jikinka, shi ya saka shi kuma amana ce. Shi yasa ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Shi yasa cikin abin da Allah ya alkawari shine duk mutumin da ya kashe kansa, ya ci amanar Allah, ya kashe kansa, to za a dinga azabtar da shi da abin da ya kashe kansa har sai an gama hisabi. Man qatala nafsahu bi shay udhiba bihi yawm al-qiyama. Duk wanda ya kashe kansa da wani abu za a mai azaba da shi ranar kiyama. Prison poison kasha, za a dinga baka poison yana zazzage ma hanjin, kuma a sake halitta a sake baka. A'a, rataye kanka kai, a rataye ka ranar kiyama. Bindiga kasa a sa bindiga ka harbe kanka, a sake halitta ka sake harbe kanka, kai tashan wannan azabar. Don duk wanda zai mutu sai ya sha wahala kafin ya mutu. Kai tashan wannan wahalar har sai an gama hisabi a zo kanka. Allah ya tambaye ka me yasa kashe kanka? Ai ran na ba naka ba ne, ba ajiya aka ba mu ba, amana ce. Kuma ajiyar in ya ga dama yanzu nan in ya kare sai ya ƙwace kayansa. To ran nan shi kansa amana ne. Sannan imani amana ne. Mun ɗauko alkawari cewa za mu bauta wa Allah. Shi yasa kafirai da suka zo suka ci amanar Ubangiji, alkawarin da aka yi suka saba, suka ci amanar Allah, suke bauta ma wani Allah. Shi yasa Allah ya ce innahum la aymana lahum, su fa kafirai ba su da amana, don sun ci amanar Ubangiji, ballantana naku. Duk yanda kake yadda da kafiri bai da amana, haka Allah ya ce. To bayan shi akwai amana ta gaɓuɓuwa da Allah ya ba mu. Idonka amana ne, Allah ce kar ka yi kallon haram da su, in kai kayi mai ka ci amana. Kunnenka amana ne, kar ka saurari haram da shi. Bakinka amana ne da harshenka, kar ka ci haram, kar ka yi magana haram. Ƙafarka amana ce, kar ka yi tafiya da ita zuwa haram.
A hannunka amana ne, gaɓuɓuwanka gaba ɗaya amana ne. Bayan su, ibadodi da Allah ya ɗora maka su ma amana ne. Tsarki amana ne. In ka shiga ka yi fitsari, in ba ka yi tsarki ba, Allah ya sani a yi. Alwala amana ce, wankan janaba amana, sallah amana, hajji amana, ballanta uwa uba azumi, ka shiga ka ci abinci ba wanda zai gane, ko ba haka ba? Yanzu in ka shiga ka ja shinkafa da kaza, ka fito ka share bakin ka fito, wa zai gane baka azumi? Wa zai gane ka karya? Sai Allah da ya baka amana. Shi yasa ce ibadoji ma amana ne, takallufat da Allah ya ɗora mu dukkan su amana ne. Kowanne ka sani, ka tsaya ka yi shi da kyau don ka cika alkawarin Allah da amanarsa. Sallah ne, azumi ne, alwala ne, hajji ne, umara ne, komai ka san amana ne. Bayan wannan kuma iyayenka amana ne, su suka aka ba su amanar ka kana ɗa, bayan ka girma kuma su ma suka zama amana a wajenka. Don haka canji ake yi. ‘Ya'yanka yanzu amana ne gare ka, in kuma ka tsufa ka zama amana gare su. Kai yanzu amana ne a matsayin ‘ya'yanka, ka kula da tarbiyyarsu, abincinsu, tufafinsu, lafiyarsu, duk abin da zai cutar da su ka hana, abin da duk za ka yi na ƙoƙari gwargwadon hali ka yi, kar ka ciyar da su da haram, domin amana ne. Idan har ka gama suka girma, kai yanzu sun girma, kai ka tsufa, to kai kuma yanzu ka zama amana a hannunsu. Don haka iyayenmu amana ne mu yanzu, don sun gama ɗauke tasu amanar, ko ba haka ba? Sannan sun bar mu da 'ya'ya, yanzu mu mun haifi namu 'ya'yan. To amma ku kalli yadda ake cin amanar iyaye. Tarbiyyar da suka ba mu yanzu muna ƙoƙarin mu canza, ba ita muke so mu ba 'ya'yanmu ba, kuma son aka yi abun ya ɗore fa. Shi yasa za ga sai ka ga 'ya'yan zamani suna ganin mama ta matsa musu, saboda me? Tana son su zama mutanen kirki, sai ai ta ganin tsananinta. Ita kuma tana son ta ɗauke wannan amanar ne, ba ta so ta je gaban Allah, Allah ce me yasa kika bari yaran suka lalace? Me yasa yaranki ba sa ibada? Me yasa yaranki ba sa kaza? Domin amana ne. Matarka amana ce, an baka ita amana, ka rabota da iyayenta da gidanta da danginta da kowa. Yanzu amanar tana hannunka, kai ne cinta, kai ne shanta, tufafinta, lafiyarta, komai nata yanzu yana kanka. Kai ne uwa, kai ne uba, kai ne kane, kai ne wa, kai ne kowa. An baka amana. Ke ma yanzu mijinki amana ne, an baki amanarsa. Abincin da zai ci amana ne, in kin sa guba ba zai gane ba, ya zo ya ci, ko kin sa wani maganin da boka ya ce mai ɗan barbaɗe barbaɗin nan, ko a baki a ce ki je a kawo jinin haila a je a yi mai zoɓo ya sha, duk amana ne. Kaga ashe amanonin suna da yawa. Makwabcinka amana ne. So amanoni ta ɓangaren Allah suna da yawa. Sannan kuma a zo akan amanar dukiya. Amanar dukiya, mutum ya baka ajiya ko ku yi mu'amala na cinikayya, ka sai kaya ka hana shi, ka ci amanar. Don ciniki yadda ne ai, tunda har ya yadda ya sayan ma da kaya, don me za ka ƙi biyansa? Ka ci amanarsa. Don ya yadda da kai, ka ƙi yadda da shi. Ya baka bashi ka ƙi biya, ka ci amanarsa. A'a, ka yi amfani da damar da kake da ita na kasancewa bai sani ba, ko shi wawa ne ko bai da ilimi, ka ci dukiyarsa, ka ci amanarsa. Duka sai ka mayar fa. Haka ma idan ya gaya ma wani sirri, ya baka amana. Shi ya saka al'amura suka rikice muna yanzu, ba a ɗauki sirri amana ba. Sai ga mutum kai, Annabi sallallahu alaihi yake cewa idan kuna ku uku ko kuna tare, wani ya zo ya kira ka gefe kuka yi magana, ko bai ce kar ka gaya wa kowa ba, ya zama amana. Ballantana cewa ne don Allah kar ka gaya wa kowa, ya ce to an jima sai so hira ta kai hira, ai baki sani ba, amma fa amana ce ba, kar ki gaya wa kowa, ni ma fa ya ce kar in gaya wa kowa. To ai ka riga ka faɗa, ita ka gaya mata, an jima ita ma ta gaya ma wani, sai abun ya zagayo zuwa ga wanda ya ba da amanar. Sirri amana, sirri amana, sirri amana, har yanzu zuwa ga wanda ya ba da sirrin amanar. Ka ci amana. So duk mutumin da ya baka sirrinsa ya ce don Allah kar ka gaya wa kowa, to idan ka gaya ma wani ka ci amanarsa. Sai dai idan abu ne wanda ke zai cutar da shi ko zai cutar da addini, to wannan babu laifi idan ka ambata don ya zama mai, don ya zama kara. Kaga yanzu Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya masa, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, Atadri ma haqqullahi alal ibad, ko ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Qala Allahu wa rasuluhu, ya ce Allah da manzo suka fi sani. Yace masa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta mai kasu shirka da shi da komai. Wa haqqul ibadi ala Allah, abunda kuma yake ya cancanta Allah yau bayansa idan sun bauta masa, Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a, kada ya azabtar da, domin ba haƙƙin ku ba ne. Yanzu abin da yake shine privilege kenan, ba right ba privilege, dan yana da dama ya ce ka bauta masa kuma ya shigar kai wata bayan da ka iya, amma privilege ne. Don haka yanzu haƙƙun lahi alal ibad Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a, kada ya azabtar da duk wanda bai shirka da shi ba. Sai Mu'azu sai ya ce ya Rasulullah, afala ukhbiran nas, bazan yi mutane ubashirin nas, bazan yi mutane bashara da wannan alkhairi ba? Qala la, idan fayattakilu. Sai annabi ce masa a'a, in kai to za su ragwance. Duk wanda ya ji an ce kalman shahada ne kawai zai shiga aljanna, to zai kwanta. To amma kaga Mu'az ibn Jabal ya riƙe wannan amanar, bai faɗa wa kowa ba, amma lokacin da ya je mutuwa sai ya tunanin wannan fa hadisi ne, kuma kada ya kasance ya ɓoye wani alkhairi ga al'umma, shi yasa sai ya faɗa don kada ya zunubi. Ina fata an fahimta. So duk wanda ya gama gaya ma sirri, kar ka gaya wa kowa. In kuma ka gaya ma wani, ka ci amanarsa. So amanoni suna da yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce farkon abin da za a fara ɗaukewa a wannan al'umma shine amana. A waye gari babu amana, a waye gari ana iya lissafa masu amana, wane da wane da wane suna da amana. Kuma in kana son gane babbar amanar mutum, ba shi ajiyar kuɗi. In dai ka ga ya riƙe ma amanar kuɗi, to zai iya riƙe sauran. Amma amana ta kuɗi tana da wahala, don saboda abu ne mai shiga zuciya. Gashi ba wane, to kaɗan ne wanda zai kai ɗin, ko dai ya rage ko ya hana. A'a, gashi wannan kuɗi ne ajiye man, kaɗan ne wanda zai ajiye bai taɓa ba, sai ya taɓa, ko kuma wani a zo a ta rikici ya ce ya cinye. So irin waɗannan su ne amanoni. An ce za a ɗauki amana, a waye gari babu masu amana, sun yi ƙaranci. Wani sahabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Annabi, ya ce ya Rasulullah, mata sa'a? Ya ce yaushe ne tashin ƙiyama? Annabi ya yi shiru. Sai can sai Annabi ya ce aina sa'il, ina wanda ya tambaya game da tashin ƙiyama, yaushe za a yi? Qala ha umu ya rasul, ya ce gani nan. Ya ce idza duyi'atil amanatu fantadhiru sa'a, duk sanda aka tozarta amana ya zama babu ita, to ka jira ya tashin kiyama, yana nan kusa kenan. Sai wani ce kaifa ida'atuha ya Rasulullah, yaya ake cin amana? Yace idza wasida al'amru ila ghairi ahliha, duk sanda aka jingina al'amari zuwa ga wanda bai cancanta ba, a ɗauki matsayi a ba mutumin da bai cancanta ba, to ka jira tashin kiyama. Wannan kuma shine halin da muka samu kanmu a yau, babu zancen cancanta. ‘Yan uwa, amana, ar-rasul alaihi salatu wassalam ya tsoratar da mu, ya ce addul amanata ila man i'tabaka, ka ba da amana ga duk wanda ya baka amana, wala takhun man khanaka, kuma koda wani ya yaudare ka, ya ci amanarka, kai kuma kar ka ci amanarsa. Idan mutum ka bashi sirri ya gaya ma wani, to kai kada ya baka sirri watan ka gaya ma wani, kai riƙe masa taka, domin kana aikin Allah ne. Allah ne ya umarni a riƙe amana. Karka ce a tun da har ni ya yaudare ni ma zan ci amanarsa. A'a, bari kai Allah ya ma sakamako na alkhairi kan riƙon amana da kai. Haka nan a cikin hadithin Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce inna shahadatu tukaffiru kullu dhanbi illa al-amana. Idan mutum ya yi shahada, dukkan zunubinsa Allah zai kankare shi banda amana. Amanar da aka baka ka ci, to shahada ba ta kankare zunubinsa. Allah ta'ala ka tsare mu. Ya ce yi uta bin rajul yawmal qiyama, za a zo da mutum ranar qiyama, wa in kana qad qutila fi sabilillah, ko da kuwa an kashe shi ne a wajen yaƙi na jihadi, sai a ce addi amanatak, ina amanar da aka baka Ta kuɗi ko ta matsayi ko ta kaza ko ta ka kawo ta. Fa yaqulu fa anna uaddiha, sai ce ya zan bayar da wannan amana wa qad zahabatid dunya, bayan duniya ta tafi ta ƙare. Fatamathalu lahu al-amanatu, sai a dawo mai da kwatankwacin amanan nan, a kawo masa yadda take lokacin da aka bashi. Kuɗi ne, sirri ne, ko menene, sai a jefa ta. Gata ya gani fa yanzu tunda an ce ya kawo amana da aka bashi, kaga zai ƙoƙari ya kamo ta. Yana kamowa shikenan sai ta fada jahannam, fi qa'ri jahannama, sai ta yi ƙasan jahannam. Fa yahwi ilaiha, sai ya tsunduma yana ƙoƙarin ya kamo ta. Fa yahmiluha ala atiqihi, sai ya je ƙasan jahannama sai ya ɗauko ta akan kafaɗarsa. Amanar dukiya ce aka baka, ka ɗauko ta, ko ma menene ka ɗauko shi. Sai ya kusa kawo wa gabar jahannama, yana ganin ya kawo, gashi an ce ya kawo amana da aka ba, zai mika, sai ta sake kubcewa, sai ta fada. Ya sake komawa kuma ya sake ɗauko ta. Ya ce haka zai ta yi ila Abdul abidin. Ashe kaga akwai matsala. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon riƙe amanonin da aka ba mu. Allah muna roƙonka tsare mu daga cin amana. Allah ka tsare mu daga cin amana. Allah muna roƙonka duk abin da aka ba mu amanarsa, Allah ka ba mu ikon riƙewa. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam al-Bukhari, Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa idan aka zo bayan an gama hisabi, za a tsallaka siraɗi, sai a gitta amin nan, sai a gitta siraɗi, an gitta jahannama, sai a ɗora siraɗi a kanta. A yi wani irin duhun da ba a taɓa yinsa ba. Sai annabi ce fatur sadul amanatu war rahim, sai a aiko amana da zumunta. Fa yaqumani jambatayu sirat yaminan wa shimala, sai su tsaya gefen siraɗi, ɗaya na dama, ɗaya na hagu. Amana na gefen dama, zumunta na gefen hagu. Duk wanda ya ci amana yana zuwa sai ta kama ta tsunduma cikin jahannam. Duk wanda ya yanke zumunta sai ta kama ta jefa shi a cikin wutar jahannam. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wai shin ku kuna tsammanin Allah ya ƙyale ku bayan kun yanke amana, kun ci amana, Allah ya ƙyale ku? Yace masu cin amana ulaika alladhina la'anahumullah, su ne wanda Allah ya tsire masu albarka. Fa asammahum ama absarahum, kuma Allah ya kurumtar da su, ya makantar da ganin su. Allah muna roƙonka da wannan wata mai albarka, Allah ka sanya mu cikin masu riƙon amana. Allah ka tsare mu daga yaudara da cin amana. Allah muna roƙon kai ne mai jin roƙon masu roƙo. Sai ya ce mai
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am, ‘yan uwa, saura minti 10, saboda haka za mu karanta tambayoyi insha Allahu rabbul alamin. Wata mu tashi wannan aya ta 59 gobe in Allah ya nufa mana masu rayuwa. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskurensa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Malam, Allah ya ji kan mahaifanmu gaba ɗaya, amin. Malam, an bani zakka in ba wata, amma kuma sai ga wata mabuƙaciya mai maraya da kuma wani mabuƙaci, ina iya raba musu kuɗin? A'a, tunda specifically akwai wanda aka ce ke ba, da ce aka ga zakka ki raba, wannan an baki daman ki ba wanda ga dama. Amma wannan aiken ki aka yi, ki zama mai ya zama amana, ko ba haka ba? Zaka tunda ya ce a kai ma wane, dole wannan za a kai ma. In har kina so, sai dai ki je ki samu wadda aka ce a kai waɗannan, ki ce to da Allah akwai wasu mabukata guda biyu, ko za ki taimaka ki yafe a basu ko a san masu wani abu. In ta ga dama ta bayar fa ni'ima, in ta ce ba ta bayar, dole ki bar mata kayanta. Amma ƙa'ida tunda aka ce a kai ma wane na wane ne, baka da ikon canzawa. Da ce aka yi gashi raba yadda ka ga dama, wannan kina da iko.
Idan mutum zai ba da zakka, sai ya gaya ma wanda za a ba zakka zakka ce ko kuwa sai ya gaya ma wanda za a ba zakka ce, ko kuwa Allah ya san da niyyar da ya yi? Eh, ita zakka ana so a faɗa, sadaka ne ba a so a bayyana. Zakka ɗaya daga cikin dalilan da yake sa a bayyana ta saboda a samu wani ya koyi da kai cikin irin ka masu kuɗi. Ina fata an fahimta. Yanzu in kike ce ma zakka ne, ya je ya ba da labari, kin ga wanda yake baya zakka ya samu labari. Alal aƙalla kila a samu wanda zai ce, a to ni ma ya kamata in fitar da zakkar. Kaga an tunatar da shi. Ko kuma ma na biyu, hikima ta biyu shine a fitar da ke zargi. Kada a ce wance ba ta zakka, kowa ne baya zakka. Wannan kuma ba wai an ce abin zai cutar da kai ba ne, amma zargi baya da kyau, kuma sukan mutane ba ta da kyau. Akwai wanda bakinsa bai da kyau. So amma in aka ce a wane wance ai, ko kuma aka ce baki zakka, ce a ni ta bani, kin ga shikenan kin fita daga zargi. Wannan so sai dai idan har baki faɗa ɗin ba, wannan ba laifi ba ne, amma lalle ana so a faɗa saboda waɗancan dalilai da malamai suka ambata. Mutumin da ya rantsuwar kafara zai iya ba da abinci wanda ba a dafa ba? Eh, zai iya. Dama an ce a ciyar da miskini guda 10 ko? Miskini guda 10. Ya ce fakafaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kafarar rantsuwa da mutum yayi shine zai ciyar da miskinai guda 10 ko ya musu tufafin da zai ishe sallah. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, wanda bai da hali sai ya azumin kwana 3. Kuma zaka iya ba da watan subhanaka allahumma wa bihamdik, zaka iya hada subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ghafirli subuhun quddus rabbul malaikati wa ruhu a cikin sujuda ko ruku. Eh, zaka iya. Dukkan su tasbihai ne da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su musamman a sallolin nafila. Menene ke sa mutum ya dinga yawan tunani a sallah, kuma me zai iya yi don ya daina? To na farko, annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa rashin cika alwala na daga cikin abun da ke iya sanya mutum tunani, har ma yakan iya sa liman kuskure. Ya tabbata a hadithi cewa a cikin ku akwai wanda ba sa cika alwala suna sa liman kuskure. So ashe ya nuna kuskuren karatu ko rabkannuwa na kabli ko ba'adi ba laifin liman kaɗai ba, har da mamu. Daga cikin abun da ke sa mutum ya rage tunani shine ya tabbatar tun daga tsarkinsa da alwalansa gaba ɗai ya yi masu kyau. Sannan in ya kabbarta sallar, in tunani ya zo masa sai ce a'udhu billahi minash shaitan, ya tofa a gefen hagu saboda ya kori shaitan. Allah ta'ala ya tsare mu. Saka gashi da painting nails yana da kyau? Baya da kyau, musamman ƙara gashin da ake yi ko kuma wanda za a ɗora kamar hula. Wannan duk ya zama cikin cin amana. Kun ci amanan mazaje, sai mu yi zaton duk kan wajja ce, ashe ba ja ba ce. Wannan yaudara ne yayi. Abinda baka da shi ka nuna kana da shi baya da kyau. Kuma fentin su kumba, don menene Allah ya ma kumbanka da kyau kuma ka koma sai ka yi fentin nata? Baka gode wa Allah abin da ya maka ba kenan. Ka ce Allah bai iya ba. To ina ganin abin da ya kamata ki sa abin nan, ki cire kumbar gaba ɗai ta Allah, sai ki aje masa kayan, sai ki fenti. Domin ka ce wa Allah bai iya ba, ka ce baka gode ba. Shi kuma Allah ya yi wa kowa yadda yake gani ya dace da halittarka. Saboda haka arna ne kafirai, rashin godiyar Ubangiji suke muke ƙoƙarin kwaikwayo da su. Haka ma shi kansa gashin da ake ɗorawa ko ake ƙarawa, shi ma duka muna cewa Allah ba mu gode ba, Allah bai iya halitta ba, bai yi mu da kyau, bari mu je mu gyara kanmu. Ita ce wasu cewa suke ana iya sakawa don ka yi wa miji kwalliya. A'a, ba shi miji kwalliyar da ta dace wadda ba ta shari'a ba, amma wannan annabi ne da kansa ya ce Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi da wadda ake ƙarawa. To don haka shi yanzu shi a suwaye zai ce yana so a ƙara masa bayan ga tsinuwa a kanki? Tunda ai innama ta'atu fil ma'ruf, ana da'a da biyayya ne cikin abun da shari'a ta yarda da shi.
Tunda shari'a bata yadda ba, sai ki gaya masa wannan abun Allah ya hana. Nakin da kike da shi gwargwadon hali ki je ki gyara shi, sai yayi haƙuri da abun da Allah ya bashi. Addu'a na canza ƙaddara ƙwarai kuwa, la yuraddul qada illa addu'a. Annabi ce ba abun da ke saurin canza ƙaddara kamar addu'a. In dai kayi addu'a, kana ta addu'a, sai Allah ya canza ƙaddarar da aka rubuto maka zuwa wani abun na mafi alkhairinta. Ko mafarki kai, wani lokaci mafarki sign ne ake tura maka na abun da zai faru, sai ka roƙi Allah, ya Ubangiji, abun da ke ciki na sharri Allah ka canza man zuwa alkhairi, abun da yake na alkhairi ka tabbatar mun. To za a canza ko insha Allahu rabbul alamin. Ta ce, "Malam, please explain further on to imams, kinsa apostrophe, imams who recite almost a whole page of the Quran during each rak'ah of Tarawih, because he said, in ba za ku iya ba, ku ja gefe, ku kada ma ku zo. Wannan bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa kar ku tsananta, kuma ku yi ainihin bishara kar ku kori mutane daga addini. So idan masallacin nan ya kasance ana tarawihi, kamata ya a nemi majority na mutane wanda ake ganin cewa okay, majority ku za ku iya abin da muke karantawa, eh, shikenan. Wanda ba sa iya, tunda su ne minority, sai su haƙura je su yi, ko dai su yi a wani masallaci mai sauƙin, ko kuma su yi a gida. Ina fata an fahimta. Amma a ce sai an tsananta wa mutane ko suna su ko ba sa su, wannan bai dace ba. Ar-rasul alaihi salatu wasallam ce, idan amma ahadukum nas, idan ɗayan ku yana ba mutane sallah, falyukhaffif, to ya dinga sauƙaƙawa, kar a tsananta kuma kar a yi ragwanci, kar a yi irin na mutanenmu a can zaga wasu limamai yadda kasan iska na gudu haka suke sallah, cikin minti 15 an gama isha'i da tarawihi. Na yanzu alhamdulillah rabbil alamin, wani lokaci baka sama sanin me yake, kama wata zuma. Can sai ka ji mudahammatan, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar, alhamdulillah, summa nazar, Allahu akbar. Wannan gaskiya ba sallah bace. To kar kuma aje a tsananta yadda mutane za su har su kasa tashi. Ana so kullum khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amari shine tsaka-tsaki. I have been having the same bad dreams for over a week now. Please, is there a meaning to it? And also, is there a prayer I can be reciting? Well, I don't know, because I don't know what you dreamt of. All I know is the Messenger alayhi salatu wasalam said, whenever you had a dream, try to pray for Allah to make it, I mean, a good sign in your life. Where you have a bad dreams, don't tell anybody. Even the good ones, you don't tell people who are jealous of you. Tell people that you know, yes, they are your friends and lovers. If you tell a jealousy, if it is a car that you are buying, he will stop it from buying it because of hasad, envy. So whosoever is envious of you should not be told about your dreams that is good. And the bad ones should be hidden. You keep it to yourself and ask Allah to make it better for you. May Allah change it for a better. But it may have a meaning if it has been mentioned. Allah ya ƙara mana bayani, amina sa ƙara mana bayani game da takaba. Wasu suna cewa kwana 40 ne takaba, sauran idda idda ce, suna fita suna hidimominsu. Wannan ba gaskiya ba ne. Idda idda ce, ita ai idda, ita ma idda ce, amma ta wanda mijinta ya rasu, wannan kuma ta wanda mijinta ya sake ta. Wanda mijinta ya sake ta, imma dai ya kasance mai yin jini ce, ta yi jini uku, ko da kuwa a cikin wata ɗaya ta yi su ko wata 2, ta gama iddata, in dai haila ta yi guda uku suka yi suka ɗauke. Ita kuma da ba ta haila aka ce wata 3. Amma wadda mijinta ya rasu, Allah da kansa ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10.
So cewa a'a, wai a'a, idda ita ke da wata 3, saura watan da kwana 10 da ke sama, wai kwana 40 ne su ne na zaman miji, don haka yanzu da kin gama 40 nasa kin shiga idda, sai ki je ki ta yawo. Ko mai idda ai ba a ce ta yi yawo ba, mai idda ma ba a ce ta yi yawo, ballantana kuma wadda take taka ba. Da haka wannan ba gaskiya ba ne. A tsaya a yi ibada tsakani da Allah. Kuma kuskure ne idan mace tana takaba, a gidan mijinta ya kamata ya zama wajibi ta yi kai, wajibi ne, ba wai zaɓinta ba ne. Sai dai idan akwai lalura, ya kasance gidan ba na mijinta ba ne, gidan haya ne, kuma an nemi a biya kuɗin hayar, ya ce bai karɓa, ya karɓi koda na wata 4 da kwana 10, ya ce bai karɓa, ya ba da sadaka, ya ce baya yi. To kin ga yanzu ya zama lalura, sai ta tashi ta koma wani waje. Amma wata mata ta zo ta ce, "Ya Rasulallah, ni mijina ya mutu kuma ina so in koma gidanmu." Ida ya ce, "A'a, nan Allah ya ce ki yi a ɗakin mijinki." Sai kuma wata lalura, kila insecurity, in babu security kuma kaga ai ba zama. To shi ma wata lalura ce ta musamman. Ko kuma ya kasance akwai fitina, kila abokan zaman, kila in kina tare da waɗansu matan akwai fitina na faɗace-faɗace, cikin sa akwai wanda har mutuwa ba ta barin fitina ya tafi. Miji ya mutu kuma ana faɗa, ina ce don shi ake kishin, to ya tafi, to me na kuma faɗan? Ya kamata ku yi nadama. Akwai matan da aka suna dambe, ashe mijin ya accident, ana zo a gaya musu to ya mutu, dambe suke yi kuma duk akan kishi. Sai aka kawo musu kuma kowace ta haɗar hannu aka tana kuka. Akan me? Duk fa akan duniya ne, duniyan da za a tsallake cikin 'yan kwanaki. Yanzu duka mana kwana nawa ya rage mana ba ya sani sai Allah. So in kana tunanin mutuwa, waɗannan abubuwan duk ba za su dame ka ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Akwai bayar Allah da mijinta ya mutu, wai tana son ta koma sabon gida, kuma gidan da suke ciki fa ba gida ne wanda yake wulakantacce ba, amma wai yana gina sabon gida, bai kammala ba, ya kammala kai ba a tare ba, ta matsa dole wa ita tana so ta koma can ta yi idda. Ita kada a tunda 'ya'yanta mata ne, kada ainihin wai 'yan uwansa su ci gado. Ya za su ci gadon gidan? Nawa ne nasu a ciki? Ke ga kasanki, ga na 'ya'yanki mata two third, kuma ga naki 1 over 8, kuma sai su ɗauki gida. Kuma a ƙa'ida ma ko da 1 over 8 ɗin ne, a watan ko da su suna da nasu kaso, sai an cire maku naku ayi. Kamar ba tausayi, sati 2 da mutuwar mijinki kina magana ke za ki tare sabon gida, kamar kina son ma ya mutu ne. Gida naku ne, a yi haƙuri, an gama idda ba sai a tafi ba. Inda ce aka yi ba gidanku ba ne, ko gidan haya ne, ko mai haya ya ce ba zai bayar ba, ko kuma ba zai karɓi na watanni ba, ko ba zai ba, wannan sai ki ce ok, to ya zama lalura, ko kuma a'a, gidan babu security ko abin da ya kama da shi, amma duka naku ne. Allah ta'ala ka tsare muna imanin mu. Please, we need prayers for my late sister's son mai shaye-shaye for shirya. Allah ta'ala ya shirya mana yaranmu, Allah ya shirya mana zuriya mu baki ɗaya. Yaran duk da suke cikin irin wannan hali na shaye-shaye, Allah ka shiryar da su, Allah ka kawar masu da wannan fitina da wannan tunani. Allah muna roƙon kai ne masu roƙon mai jin roƙon masu roƙo. Pray for my sick sister's daughter that is doing shaye-shaye again and sleeping outside even in this Ramadan. Allah ta'ala ya shirya da ita. Allah ya shirya mana zuriya mu baki ɗaya. Allah ya raba ta da shaye-shaye da kuma neman maza. Allah ya dawo muku da ita ta zama ustaziya. Please, I have a question, Malam. What is the fate of the children twins? Their father sent them with the mother out of his house, claiming they are not his son. They are not his children. That she should return them back to where she got them from, because she had them from Port Harcourt. My sister, can she had their pregnancy and delivered them herself, that she alone went to, is it Port Harcourt or Port Morton, for assistance to get pregnant? What will she do? It's simple. You go to the hospital for DNA test. Ba shi kenan ba. Tunda Allah ya hore akwai technology, Yana musun ba ɗansa ba ‘ya'yansa ba ne, sai a je a DNA test a gane. Idan har aka yi ɗaya, biyu, uku, aka tabbata, shikenan, yanzu sai ya zama claim nasa gaskiya. Zamanin Annabi babu wannan DNA test, da sai a je kotu, ko ba haka ba? Yanzu ma in kuma ba kusan DNA test, sai a je kotu a yi rantsuwa. Shi ya rantse da Allah sau huɗu cewa ba 'ya'yansa ba ne, kuma ya ce tsinuwar Allah ta tabbata gare shi in ƙarya yake yi. Ke kuma ki rantse da Allah sau huɗu cewa 'ya'yansa ne, fushin Allah ya tabbata gare ki idan gaskiya ya faɗa. Shikenan, sai a raba ku, as simple as it is. So amma yanzu akwai technology, an yi nisa, za a iya zuwa a DNA a gano wannan ko shi jininka ne ko ba jininka ba. So the best way shine in har kuna son na kotu na asali, ku je kotu a yi rantsuwa. In kuma ba kwa so, to a je a yi DNA, sai a gano cewa ko ɗansa ne ko ‘'ya'yansa ne ko ba nasa ba. Don ta haifi ‘'ya'ya Fatakwal ba shi ke nuna ba ‘'ya'yanka ba ne. Please, we need your prayers for my sister and I are sick, but hers is more serious. She has heart problem, needed to be taken outside the country for immediate attention, but financially she is not capable. Please pray for us, for Allah to intervene and heal us. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, muke roƙo Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya, Allah ya yaye muku abin da yake damunku, Allah ya cire wannan rashin lafiya daga jikinku da sauran 'yan uwa da ba su da lafiya. I also want you to pray for my parents' mother still alive and my father is late. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifi, ita kuma uwa Allah ya sa a gama da ita lafiya, ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana da imani. We need the prayers for our children, for Allah to shiryar da su. To Allah ya shiryar da su. Allah ya ji kan mahaifanmu gaba ɗaya, amin. Okay. Wannan shine ƙarshen na ji tambayoyin da aka yi. Abin da muka karanta daidai, Allah Ta'ala ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskurensa, Allah Ta'ala ka gafarta mana.
Hajiya, akwai wata
Akwai yar uwa da take neman addu'a, mijinta yana hanya, Allah Ta'ala ya tsare mana shi a duk inda yake da sauran matafiya. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, ya tsare mana su. Sannan kuma su Hamis da za su je Zamfara, muna son mu miƙa godiya zuwa ga 'yan uwa da suka taimaka da abinci da tufafi da sauran abubuwa da ma kuɗaɗe, kusan over about 70,000 ina ji. So aka ce a miƙa godiya zuwa gare ku. Insha Allah gobe za su kama hanya zuwa Zamfara domin kai wannan saƙo wanda aka samu aka tara shi. Muna fatar Allah Ta'ala ya tsare musu hanya, ya kiyaye. Allah wannan jihadi ya ba mu lada duka. Allah Ta'ala ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Kuma Allah ya su halin da suke ciki na IDPs a Zamfara, Allah Ta'ala ka fitar da su da sauran wurare daban-daban. Kun san IDPs ɗin na Abuja su sun ɗan ɗara jin daɗi, tunda suna samu ana ziyarar su, ana kai musu taimako. Amma wanda suke a waje za ka tarar cewa suna cikin wani yanayi. A azumin da ake ciki wani bai da abin da zai buɗe baki. A lokacin da shugabanni ke sayan motoci suna raba masu gidan sauro a wuya. Allah Ta'ala ka shiryar da su, Allah ka ba su ikon gyarawa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا وطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، ونعوذ بك اللهم من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والولد والأهل يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون.